Marar adadi goman farko na Zulhijja a ibada kare mu yau wasa. Akwai falala marar adadi goman farko na Zulhijja a ibada kare mu yau wasa. Bismillah jalla zan fara da kiransa gwani makagena, sarkin da cikin buwayarsa a gare mu yayo dare rana. Ayoyi ne gare mu hakan falaloli kar a tattona, to mu je mu biɗe su can a ciki.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma badu, ‘yan uwa masu kallo da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna muku fatan alkhairi a duk inda kuke a wannan duniya ta Rabbul Alamin. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa kuna cikin zaman lafiya da kuma lafiya ƙosasshiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma rayuwarku da tamu albarka ga baki ɗaya. Wannan shine zai zama shirinmu na uku insha Allahu ta'ala a cikin shirye-shirye da suke zuwan muku daga wannan kafa ta Albani TV, tasha mai albarka, wanda muke bayani a cikinsu a game da falalar kwanaki guda 10 na farkon Zulhijja, wata na 12 a cikin watannin musulunci a cikin shekara ta hijira. Idan ba ku manta ba 'yan uwa, a majalisin da ya gabata mun karkara bayani a game da falalar watan Zulhijja. Watan Zulhijja a cikin shi waɗannan kwanaki guda 10 masu alfarma suke. Sannan kuma shi kan shi watan Zulhijja yana ɗaya daga cikin watanni guda huɗu waɗanda suke masu alfarma, wanda mun yi bayani a kansu daidai gwargwado. A yau insha Allahu ta'ala za mu fara bayani akan waɗannan kwanaki guda 10 waɗanda suke masu alfarma, waɗanda suke masu daraja, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalarsu da darajarsu. Hadisi wanda yake mashhuri, wanda malamai suke ambatansa, wanda ya zo da lafuzza masu yawa, sannan malaman hadisi da yawa sun fitar da shi a cikin littafansu, kama al-Imam al-Bukhari, kama al-Imam Abu Dawud, kama al-Imam Tirmidhi, kama al-Imam Ibn Majah, kama al-Imam al-Hakim, kama al-Imam Ibn Hibban al-Busti, da sauran manya-manyan malaman hadisi sun fitar da wannan hadisi a cikin littafansu. Wannan hadisi shine hadisin Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, a inda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyami, ya'ni ayyam al-ashr. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wasu kwanaki da Allah subhanahu wa ta'ala ya fi son aiki nagari a cikinsu fiye da waɗannan kwanaki guda 10. Manzalar sama ko rawi ya fassara ya'ani ayyamal ashri, yana nufin waɗannan kwanaki guda 10 na farkon Zulhijja. Babu wasu kwanaki da Allah Maɗaukakin sarki ya fi son aiki nagari a cikin waɗannan, a cikin kwanakin fiye da yadda ya fi so a yi masa a waɗannan kwanaki guda 10 na Zulhijja na farko masu daraja. Ƙalu, sai sahabbai suka ce: walal jihadu fi sabilillahi, ya ma'aikin Allah, yanzu hadda jihadi? Saboda sahabbai sun san yadda manzo Allah sama ya faɗan musu falalar jihadi, da kuma yadda ya faɗa musu falalar yin jihadi da ladan da Allah ta'ala ya tanada ga mutumin da ya fita domin ya je ya jihadi fi sabilillah. To sai suka tambaya da suka ji Annabi sama ya ce babu wani aiki da mutum zai yi a wasu kwanakin da ba kwanaki guda 10 farkon Zulhijja ba da zai kai darajar aikin da mutum zai yi a kwanakin farkon Zulhijja. Sai suka ce: ya ma'aikin Allah, hadda jihadi, hadda jihadi da mutum zai fita domin ɗaukar kalmar Allah? Qala: walal jihadu fi sabilillah. Manzon sama ya ce hadda jihadin, amma banda nau'i ƙwara ɗaya na jihadi. Wani iri? Illa rajulun kharaja yukhatiru bi nafsihi wa malihi falam yarji bi shay'in. Sai dai mutumin da ya fita ya ba da ransa, Ya ba da dukiyarsa domin jihadin musulunci mai ƙa'ida, kuma ya tafi sai bai dawo ba, dukiyarsa ba ta dawo ba. Qutila uhriqa damuhu, sannan wa uqira jawaduhu, aka zidda jininsa, aka kashe shi, sannan kuma aka kashe abin hawansa, dokinsa ko kuma raƙuminsa. To wannan shi kaɗai ne falalar aikinsa tafi falalar aikin da mutum zai yi a cikin waɗannan kwanaki guda 10 na farkon Zulhijja, 1 ga wata har zuwa ranar 10 ga wata, 'yan uwa masu alfarma. Wannan hadisi shine asali da ya tabbatar da falala keɓantacciya ta waɗannan kwanaki guda 10, duk da akwai ayoyi a gaba, insha Allahu ta'ala za mu ji su, za mu ji bayani yadda malamai suka yi bayani akan falalar waɗannan kwanaki masu alfarma. Daga cikin falalar waɗannan kwanaki masu alfarma, 'yan uwa, akwai annaha afdalu ayyamid duniya. Waɗannan kwanaki guda 10 farko na Zulhijja su ne itlaƙan, kai tsaye, kwanakin da suka fi falala a cikin kwanakin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta a duniya. A cikin kwanaki da ake da su na shekara guda 360 ko da ɗoriya ko kuma ƙasa da 60 a wani lokacin, musamman a hijira ta musulunci, a shekara ta musulunci, to a cikin waɗannan kwanakin 360, to babu kwanakin da suka fi daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala fiye da waɗannan kwanakin masu guda 10 na Zulhijja, 1 ga wata har zuwa 10 ga wata. Hadithin Jabir, wanda al'imamu al-Bazzar da al'imamu Abu Ya'la sun fitar da shi, Malam Albani rahmatullahi alaihi a cikin littafansa Sahihul Jami'is Sagir da Sahihul Targibi wa Tarhib ya inganta wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Afdalu ayyamid duniya ayyamul ashri", kwanakin da suka fi daraja kakab a cikin kwanakin shekara da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta su ne waɗannan kwanaki guda 10 na Zulhijja farkonsu. Daga zara an ce an ga wata, 1 ga wata, 2 ga wata, 3 ga wata, 4 ga wata, 5 ga wata, 6 ga wata, 7 ga wata, 8 ga wata, 9 ga wata, 10 ga wata, waɗannan kwanakin alal itlaq, kai tsaye, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne afdalu ayyamid duniya, su ne kwanakin da suka fi daraja kakab a cikin kwanakin duniya da ake da su. ‘Yan uwa, ya kamata mutum ya sakaci ya wasa da waɗannan kwanaki. Ya kamata mutum ya yi addu'a, ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce, "Ya Allah, ya Allah, ka azurta ni da ganin waɗannan kwanaki masu alfarma, ka sa ni cikin waɗanda zan bauta maka a cikin waɗannan kwanaki masu alfarma. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, ka karɓi ibadar da zan aiwatar bayan ka bani ikon yi da ikhlasi a bisa sunnar manzanka sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka karɓi aikina." Ku duba falala, afdalu ayyamid duniya, su ne kwanakin da suka fi daraja a cikin kwanaki da ake da su kakab na duniya. Sannan na gaba, annaha layali al-muqsamu biha fi qawlihi ta'ala. Waɗannan kwanakin su ne kwanakin da Allah subhanahu wa ta'ala ya rantse da su. Allah ya rantse da su a cikin faɗinsa da yake cewa, "Wal fajri wa layalin ashrin wash shaf'i wal watr." Allah ta'ala ya ce, "Wal fajr, ina rantsuwa da alfijir." Allah ta'ala a cikin matsayinsa, lahu an yuqsima bima sha'a. Allah ya ga dama ya rantse da abin da ya ga dama. Amma malamanmu suna cewa, "Wala yuqsimu Allahu ta'ala bi shay'in illa idza kana mu'azzaman indahu." Allah bai rantsuwa da wani abu face wannan abin yana da daraja a wajensa. Shi yasa ya rantse da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda girman manzon Allah sama a wajensa, ya ce, "La'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun." Ina rantsuwa da rayuwarka, lalle mutanen Annabi Lutu alaihi salam sun kasance fi sakratihim ya'mahun, suna cikin mayansu na bakar sha'awa, ya'mahun, gabaki ɗaya a firgice suke, suna faganniya. Kaga Allah ya rantse da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rantse da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da sauran ababe da Allah madaukakin sarki ya rantsuwa da su. To Allah ya rantse da alfijir. Malaman tafsiri suka ce nan Allah ya rantse da alfijir Wato lokacin da alfijir yake ketowa. Wasu kuma suka ce a'a, ya rantse da alfijir yana nufin salatal fajri, yana nufin sallah alfijir. Wasu kuma suka ce a'a, ai ba ma kowace sallah asuba ake Allah yake nufi ba, ba kuma kowane alfijiri Allah yake nufi ba. A'a, Allah yana rantsuwa ne da fajru yawmin nahar, ai inna Allah ta'ala yuqsimu bi fajri yawmin nahar. Allah yana rantsuwa ne da alfijir asubahin ranar sallah, ranar 10 ga wata. Kaga ranar ƙarshe kenan a cikin waɗannan kwanaki guda 10 masu alfarma, masu daraja. Kuma al-Imamu Tabari rahmatullahi alaihi ya ambaci wannan tafsirin a cikin tafsiran da malamai suka yi, cewa yawmun nahar, a fajru yawmin nahar Allah yake rantsuwa da shi, wato alfijir ɗin ranar sallah, ranar 10 ga wata. Ɗaya kenan. Sannan sai Allah ya ce wa layalin ashirin. Allah kuma yana rantsuwa ga baki ɗaya da darare guda 10, wasu darare guda 10. To al-Imamu Tabari ya ambaci cewa malaman tafsiri sun yi saɓani a game da tafsirin al-layalil ashr, darare guda 10. To amma sai ya karkata zuwa ga tafsirin da za mu ambata, cewa abin da ake nufi da al-layalil ashr, wato darare guda 10, su ne layali ashri dhilhijjati, dararen 10 na Zulhijja na farko. A ciki ya ambaci athar na sahabi Ibnu Abbas, ba ɗaya ba ma. Ya ambaci athar da fuskoki kusan guda uku waɗanda suke tabbatar da danganta wannan magana zuwa ga Abdullahi ibn Abbas. Ibnu Abbas yake cewa innal layali al-ashra, lallai darare 10 nan, allati aqsama Allahu biha, waɗanda Allah ya rantse da su, hiya layali al-ashr al-awwal min dhilhijja, su ne darare 10n farko na Zulhijja. Al-Imam At-Tabari Ibn Jarir, shaykhul mufassirin, haka ya kawo wannan tafsirin da sanadinsa, cewa ana nufin darare na kwanaki 10n farko na Zulhijja su ne al-muqsamu biha, su ne Allah subhanahu wa ta'ala ya rantse da su a wannan wajen. Bayan nan ya kawo magana al-Imamu Masruq ibn al-Ajda, babban tabi'i, ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai, yana cikin kibaru tabi'in, yana cikin manya-manyan tabi'ai, almajirin Nana Aisha radiyallahu anha, almajirin Sayyidina Abu Huraira da sauran manya-manyan sahabbai. Al-Imam Masruq ibn al-Ajda ya yi riwaya a wajensu. To shi ma yake cewa hiya ashru dhil hijjati, su ne 10 na farkon Zulhijja. 10 na farko na Zulhijja su ne ake nufi da waɗanda watanni kwanakin da Allah subhanahu wa ta'ala ya rantse da su. Hakanan al-Imam Ibn Jarir na Tabari ya sake kawo maganar Ikrima, Ikrima maula ibn Abbas, wanda shi ma tabi'i ne kuma yana cin manya-manyan malaman tafsiri. Shi ma ya ce hiya ashru dhilhijjati, su ne 10n farko na Zulhijja, su ne ake rantsuwa da sunan Allah da ya ce walayalin ashir, su ake nufi. Sannan ya kawo maganar Mujahid, al-Imamu Mujahid ibn Jabr, shi ma babban tabi'i, al-Imamu Mujahid almajirin Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, shi ma al-Imam Ibn Jarir tabari ya ambaci maganarsa, shi ma ya ce hiya ashru dhilhijjati, su ne 10n farko na Zulhijja. Haka al-Imamu Mujahid ibn Jabr, wanda malamanmu suna da wani take mai ban sha'awa, suna cewa idza ataka tafsiru an Mujahidin fakafaka bihi tafsira. Idan aka samo maka tafsiri Mujahid ibn Jabr ya yi shi, to ya ishe ka ya zama maka tafsiri, kawai ka karɓa hannu bibbiyu ka je ka yi aiki da shi da izinin Allah, shine tafsirin aya. Sannan ya sake kama gana Qatada, Qatada ibn Di'amat sadusi, wanda shi ma babban tabi'i ne kuma ɗaya daga cikin waɗanda ake komawa gare su a tafsiri, ya ce kunna nuhaddathu annaha ashrul adha, ya ce an kasance ana ba mu labari cewa dararen nan 10 da Allah ya rantsuwa da su, su ne dararen Zulhijja, dararen al'adha. Kaga an ce al'adha, ya zaɓi ranar ƙarshe, ranar layya. To ai ranar layya rana ɗaya ce, shine sai ya ce ashru Annaha ashrul adha, su ne kwanaki guda 10 wanda a cikinsu ake samun ranar layya, wato rana ta ƙarshe, ranar 10 ga watan, ita ce ranar da ake layya a cikinta. Wa ka gani. Sannan ya sake kawo magana al-Imam Ad-Dahhak, Ad-Dahhak ibn Muzahim, almajirin Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, shi ma ya ce ya'ni ashra dhil hijjati, yana nufin wa layalin ashr, ana nufin 10 ta farko ta Zulhijja, ita ce ake nufi da waɗannan kwanaki ko darare guda 10 da Allah subhanahu wa ta'ala ya rantse da su. Wannan da al-Imam Ibn Jarir na Tabari ya kawo wannan, sannan kuma ya kawo wasu wani ƙaulin daban, wani ƙaulin daban, domin wancan ƙaulin shine wanda malamai suke cewa su ne al-layali al-ashrul awakhir min Ramadan, suka ce 10 ta ƙarshe ake nufi ta Ramadan. To bayan dai ya kawo waɗannan sai ya ce was-sawabu min al-qawl. Ibn Jarir Tabari dama haka yake yi. Idan ya kawo maganganu da saɓanin da aka yi akan tafsirin wata aya, to sai ya zo ya tarjihi, wato ya rinjayar da abin da yake gani shine daidai a matsayinsa na babban malamin tafsiri, wanda tafsirinsa ya fara bayyana a matsayin cikakken tafsiri na Alƙur'ani gabaki ɗaya tun daga bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, har zuwa min aljinnati wan nas. Sai ya ce wasawabu min alqawli fi dhalika indana, mu dai magana take daidai a cikin maganganun da aka yi na fassara wa layalin ashir, waɗanne darare ne guda 10 ake nufi, annaha ashrul adha, su ne 10 na watan layya, goman farko wanda a cikinsu ake samun ranar layya, wato ranar 10 ga wata. Sai ce li ijma'il hujjati min ahli ta'wili alaihi, saboda kusan masu tafsiri sun yi ijma'i da hujjarsu akan cewa su ake nufi. Yanzu a ce maka Ibnu Abbas ya faɗa abu, Mujahid ya faɗa, Masruq ya faɗa, Ad-Dahhak ya faɗa, Qatada ya faɗa, to me mutum, Ikrima ya faɗa, duk waɗannan jigajigan malaman tafsiri, to me kuma kake buƙata a faɗa maka bayan wannan? Saboda haka suka ce su ne guda watan kwanaki guda 10 na farko na Zulhijja. Al-Imam Ibn Jarir na Tabari wannan shine zaɓinsa. Haka al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi alaihi a tafsirinsa shi ma zaɓinsa kenan, zaɓinsa kenan. Har ma Ibn Kathir rahmatullahi alaihi sai da ya kawo wannan hadisin na Ibn Abbas wanda yake bayani akan cewa ma min ayyamin al'amalu salihu fiha khairun min hadhihi al-ayyami, ya'ani ayyam al-ashri min dhil hijjati. Ya kawo wannan hadisin a matsayin ƙarfafa tafsirin walayalin ashir, ana nufin darare 10, ana nufin dararen kwanaki guda 10 na farkon watan Zulhijja, watan 12, wata mai alfarma, ɗaya daga cikin watanni waɗanda suke Allah ya haramta yaƙi a cikinsu. Sannan daga cikin abin da ke ba wannan watan daraja, ke ba waɗannan kwanakin guda 10 daraja, a cikinsu ne ake samun ashaf'u wal watr, wanda su ma Allah ya ce wa shaf'i wal watri. Allah ya yi rantsuwa da shafa'i, Allah ya yi rantsuwa da wutiri. Idan an ce shafa'i shine abin da yake biyu yake da ɗan uwa. Wasu Hausawa suna cewa shine ƙwara, ƙwara kenan, biyu, ƙwara biyu. Sannan kuma wal watr, sannan Allah ya yi rantsuwa da wutiri, mara kenan. Aka ruwaito daga Ibnu Abbas shi ma ya ce ashaf'u yawmun nahar, rana wacce take ƙwara ita ce Allah ya rantsuwa da ita ranar layya, ranar da ake soke dabbobi. Masu hadaya suna hadaya, sannan masu aikin layya su ma suna layya. Masu hadaya mutanen da suke aikin hajji kenan, su kuma waɗanda Allah bai azurta su da zuwa aikin hajji ba, su kuma za su yi layya. To wannan ranar ita ce yawmu shaf'i, ranar ƙwara, domin ita ce ranar 10. 10 kuma idan kai lissafi kowane ɗaya ciki yana da ɗan uwa. In ka ce ɗaya sai ka ce biyu, in ka ce uku huɗu, in ka ce biyar ka ce shida, in ka ce bakwai ka ce takwas, in ka ce tara sai ka ce 10. Kaga ƙwara kenan, a shaf'u kenan. Ibnu Abbas ya ce shine Allah yake rantsuwa da shi wa shaf'i.
Sannan wal watr, Ibnu Abbas ya ce alwatru shi kuma shine yawmu Arafa, ranar Arafat, ranar 9 ga wata. Ita kuma ranar 9 ga wata dama mara ce ai. Tara ba ta da yan uwa, tara ba ta da, in ka faɗe ta ita to ba ta da yan uwa, ita kaɗai take. To wannan tafsirin tafsiri ne mai ƙarfi, shi ma al-Imam Ibn Jarir at-Tabari rahmatullahi alaihi ya ambace shi a cikin tafsirinsa, wato Jami'ul Bayan an Tawili Ayil Qur'an. Sannan daga cikin falalar waɗannan kwanaki, yan uwa masu albarka, annaha al-ayyamul ma'lumat, su ne waɗannan kwanaki sanannu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci wasu kwanaki ya ce musu al'ayyam al-ma'lumat, ya ce kwanaki ne sanannu, kamar yadda yake cewa wa'adhin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Allah ta'ala yake cewa wa'adhin fin nasi bil hajj, kayye kuwa ga mutane su zo su yi aikin hajji. Ya'tuka rijalan, za su amsa maka su zo a ƙafa, za a samu wasu a ƙafa za su zo aikin hajji. Wa ala kulli dhamirin, sannan wasunsu sun tanadi raƙuma da dawakai waɗanda suka ramar da su saboda su ji daɗin tafiya, ba ƙosassu ba, domin ƙosashe baya iya tafiya mai yawa. Za su zo ya'tina min kulli fajjin amiq, za su zo daga wurare waɗanda suke masu nisa. Don me? Liyashhadu manafi'a lahum, domin su shaida ababe masu amfani nasu. Akwai almanafi'ul ukhrawiyya addiniyya, akwai almanafi'ud dunyawiyya. A cikin aikin hajji akwai amfaninnikan addini, mutum ya samu lada ya bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma akwai almanafi'ud dunyawiyya, ya halasta mutum ya je aikin hajji kuma ya kasuwanci, ana yo tsaraba, ana yo kaza, duk ana yin waɗannan abubuwan. Liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi, kuma su riƙa ambatan Allah fi ayyamin ma'lumatin, a cikin waɗannan kwanaki waɗanda suke sanannu. Ala ma razaqahum min bahimatil an'am, akan abin da Allah ya azurta su da shi na dabbobin ni'ima. An ruwaito daga al-Imamu Masruq da al-Imamu Mujahid suka fassara cewa kwanakin da ake nufi da al'ayyamul ma'lumat, kafin su malamin su Ibnu Abbas. Ibnu Abbas ya fassara cewa al'ayyamul ma'lumat hunna al'ayyamul asharatul uwal min Dhulhijja, su ne kwanakin goman farko na Zulhijja, su ne ake nufi da al'ayyamul ma'lumat. Kamar yadda ya ce al'ayyamul ma'dudat kuma cikin Suratul Baqara, su kuma su ne ayyamut tashrik. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan tafsirin a cikin Aljami'us Sahih nasa, wato Sahihul Bukhari. Yan uwa masu albarka, waɗannan kwanaki daga cikin alfarmarsu malamai suka ce su ne kwanaki 10 da suke cike kwanaki guda 30, ya zama kwanaki guda 40 da Allah ya gayyaci Annabi Musa alaihi salam domin su gana da shi, a cikin faɗinsa da yake cewa wa wa'adna Musa 30 lailatan fa atmamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbihi 40 laila. Muka yi alkawari da Annabi Musa alaihi salam, muka yi masa alkawarin ya zo ya gana da mu na kwana 30, daga nan sai muka cika su da kwanaki guda 10. Masruq rahmatullahi alaihi ya ce su ne kwanakin Zulhijja. Allah ya gayyace shi a farkon Zulqa'ada 1 har zuwa 30, sannan kuma sai Allah ya cika masa da kwanaki guda 10 farko na Zulhijja. Sai suka zama fatamma miqatu rabbihi 40 lailatan, sai alkawarin da Allah ya masa na ganawa da shi sai ya zama ya cika kwanaki 40 cif cif. To kaga ashe waɗannan kwanaki, yan uwa masu albarka, ashe kwanaki ne masu alfarma tun a zamanin Annabi Musa alaihi salam, kwanakin da Allah ya gayyaci Annabi Musa ya gana da shi a Ɗuri Sina. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon cin gajiyar waɗannan kwanaki, ya ba mu ikon bauta masa a ciki, ya ba mu lada, ya sa mu cikin bayinsa waɗanda zai yanta a cikin waɗannan kwanaki masu alfarma. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da kula da al'amuran ku baki ɗaya a duk inda kuke. Muna muku fatan alkhairi, muna tsayawa a nan, muna ɗuga aya, muna cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
TV ta yi saƙo, ni ko na taho na nunnuna. Farkon ga wata na Zulhijja da akwai falala a gomansa.
Da akwai falala marar adadi goman farko na Zulhijja a ibada kar mu yi wasa.
Kuma je mu Suratul Fajri aya ta 2 mu duba ta, rantsuwa Allahu yayi da su goman farkon Zulhijja ta. Kenan falalar su ta yi daban matuƙa, duba da hujja ta san babu ya so a alkhairi.